Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na iya bakin ƙoƙari na na gaban kula wannan mahaukaciyar yarinyar ba, amma abin ya ci tura. Maryam Keke, ki kama kanki. Ki kama kanki. Ba zai yiwu ki zo kina shaye-shayen ki, ki zo kina mana hauka ba. Ba zai yiwu idan kika bugu ki zo kina mana hauka ba. Ki kama kanki. Ki kama kanki. Jiya da daddare kamar 12 zuwa 11, 12, a tsakankanin dai lokacin, Maryam Keke ta yi posting bidiyo. A bidiyo din tana cewa ta yi wannan bidiyo ma kwamishinan 'yan sanda, rayuwarta tana cikin haɗari. An tashi ta ce ta yi janye case ɗinsu da safe, sannan yanzu da daddare ta ƙara turo mata mutane suna knocking ɗin gidanta. Suna knocking ɗin gidanta, suna cewa Aisha Umar ce ta turo su da dai sauransu, don haka ana barazanar rayuwarta. A bidiyo ɗin Maryam Keke ta nuna cewa a lokacin da ta yi bidiyo ɗin, a lokacin ake knocking ɗin gidanta, da daddare ta yi bidiyon. Duk wanda ya ga bidiyon nan ya san da rana ne, sai dai in mahaukaci. Amma duk mai hankalin da ya ga bidiyon da Maryam Keke ta yi posting ya san da rana ne. Na yi ƙoƙari na sa bidiyon kafin na yi magana na haɗa, na kasa saboda ban iya ba. Amma zan yi ƙoƙari na sa muku bidiyon bayan na gama magana, kowa ya ga bidiyo ɗin. Duk wanda ya ga bidiyon nan ya san da rana ne. Kina cikin tashin hankali, rayuwa tana cikin haɗari, ana miki knocking, shine zaki zaɓi filter da ta miki. Ki zo ki mana bidiyo ki ce wani rayuwa tana cikin haɗari, Aisha Umar ta sa ana miki knocking ɗin gida da daddare. Sai dai yan iskan da ke tarawa ne suke miki knocking ɗin gida. Ke kin sani, ni na sani, kin san wace ce Humaira. Sai dai in hasada ki ce ta sa ba za ki faɗi gaskiya ba. Tunda ta ce ta janye, ta janye. Ba mace bace mai magana biyu. In ta faɗi magana, she mean it. Ke kin san haka. Aisha Humaira ta wuce, ba tsara ki bace, ta fi ƙarfin reni. Ke kin san idan mutane miliyan ne an tashi da su wa'inda in cinye ki ɗanye za su cinye ki. To amma ta yi ƙoƙari ta ɗau wannan ɗin doka. To tunda an ba ta haƙuri, an danne ta, dokar bai yiwu ba. Kawai mu ma kawai gwara a zo a yi ta jahilcin, a yi ta haukan kawai. Kawai mu ci tsinin gindin uwarki kawai. Kawai mu ci durin uwarki. Tunda ke baki da hankali. Tunda ke mara kunya ce, baki da tarbiyya. To ya kamata kawai ko ya ne a ɗan biye ki kaɗan, a yi abin da ya dace kawai. Eh, gaskiya. Kawai na ga haka ya fi dacewa. Kin ce wai an tashi ta turo Sama, Sama ta zo live ta faɗi maganganu. Ki ashe baki da hankali? Ai wata kusa ta fi wata kusar ai. Sama ta yi ƙoƙari ta faɗi gaskiya ne. Kina ga kawai saboda kwanan nan kina tare da Sama, Sama ba za ta faɗi gaskiya ba. Saboda kuna ta yaɗa ƙarya, kuna ta yaɗa propaganda akan cewa an tashi ta turo 'yan sanda ranar wai an ɗauke ki, ba a san inda ke ba, kin ɓuya, ana ta ƙarya a social media akan an tashi ta ɗauke ki. Sama ta hau live ta kai gaskiya, ta ce a'a, ƙarya ne. An tashi ba ta sa an kama ki ba, ta dai turo 'yan sanda, amma 'yan sanda ba su tafi da ke ba. Shikenan sai Sama ta yi laifi, ki ce ta turo ta, ta faɗi maganganu a live, ta faɗi dai gaskiya. Gaskiya ta faɗa. Ai wata kusa ta fi wata kusan. Maryam Keke. Baki da hankali, daƙiƙiya ce ki. Na fi ki hauka. Wallahi ƙaramar mara kunya ce ke. Wallahi Maryam Keke, idan dai wani haukan ko, wallahi tallahi, wallahi sai kin shekara kina mamaki. Da ni zan ganki ki ganni, wallahi da ba wannan maganar ake ba, sai na karere yaki, sai na miki dan bura uban duka. Wallahi sai an kwantar da ke a asibiti. A nan ne ya kamata ki yi wa kwamishinan 'yan sanda bidiyo mai hujja. Kina ganin asibiti ba? A nan ne zaki mishi bidiyo. Idan na miki dan bura uban duka. Daƙiƙiya, mahaukaciya, bugaggiya. Kin zo sai hauka kike mana. In kika yi shaye shayen ki, ki san irin wa'inda zaki dinga taɓowa. An tashi ba tsarar ki bace. An tashi ba tsarar ki bace. Ya kamata ko kaɗan ne a ɗan biye ki kaɗan, ki san cewa ba wanda bai iya rashin kunya ba. Babu wanda bai iya rashin kunya ba. Ra ubanki zaki ci tunda baki da hankali. Kin mata lokacin da ke posting ɗinta? DP ɗinki na Instagram ma hoton ta yi ne. Yanzu hassada ta cika miki ciki. Kin zo sai haushi kike, idan kika bugu sai ki zo ki ta haushi. Kin yi tunanin babu wanda zai tanka miki. To mun gaji. Ya kamata in tanka miki ko yaya ne, ki san babu wanda bai iya rashin kunya ba. Banza butulu. Wai a wani last live ɗinki, wai Anty Aisha, Aisha Umar ta ce ta siya min kaza, daman ta yi ne saboda ta mun gori. Tana da lokacin ki? Tana da lokacin ki da za ta miki gori? Ke ɗin banza, dubin ki nawa? Miliyan nawa? Idiot. Ina ta ga lokacin ki da ta miki gori?
Kin san ta miki, ke kin san na san ta miki. Wai wai wai, wani wahala ne ban yi da mutanen nan ba? Yaushe suka san ki? Yaushe kika san su? Kin yi wahala da su? Wace wahala kika yi da su? Suka taimake ki dai, suka taimake ki dai. Kin zo sai hauka kike, kin yi wahala da su. Duk wanda ya tashi a TikTok, duk wahalar da auta ta muku, duk wanda wahala ta yi, ko me kuka sani wata wahala ta musu? Su da za su kira ta aiki su biya ta, ta ce ba a biyan ta, ba a biyan ki. Maryam Keke, buguwarki bata baki daidai ba, buguwarki bata baki daidai ba. Shaye-shayenki baya baki abin da ya dace. Ki dinga taɓo 'yan saffa-saffa,